Cikin 'yan uwanmu suka turo akwai wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya kara wa malam lafiya da ikhlasi, amin. Ya ce malam ya halatta a kira sallah ƙarfe 3:55 kuma lokacin sallar ya shiga ne misalin ƙarfe 3:58 a yanzu? To a lokacin sallar la'asar an iyakance shi a hadisin Abu Mas'ud cewar yayin da inuwa ta zamanto daidai da tsawon mutum, daidai da tsawon mutum. To kaga wannan tahdidi ne, ko ba haka ba? Wannan tahdidi ne. A hadisin Anas ibn Malik lokacin sallar la'asar ya zo babu tahdidi, aka ce ya kasance yana sallar la'asar wa shamsu bayda'u naqiya, alhali rana tana da sauran haskenta gare-gare kuma fatsi-fatsi bai so mashiganta ba. To kaga wannan babu tahdidi a cikinsa, ko ba haka ba? To wanne ne aula a ɗauka, mai tahdidi ko mara tahdidi? Mai tahdidi saboda mubayyan ne, a bayyane yake. Wanda yake ko babu tahdidi a kansa shi takribi yake, yana kusantarwa ne da lokacin. Don haka tunda kuma aka ƙayyade da inuwa, kuma tafiyar inuwan nan tana tafiya ne da daƙiƙa daƙiƙa daƙiƙa, minti da minti, kuma za a iya lissafinsa a haka. Don haka a tsaya akan lissafin, a tsaya akan lissafin. Musamman yanzu na ga akwai wanda daga cikin 'yan uwa wanda muke tare da shi a kwamitin duban wata, Malam Salihu na Kaduna, wanda ya zo ya lecture satin da ya wuce. Yana kula kusan kullum, yana turo da lokutan sallar la'asar kaɗai, saboda sau da yawa masallatai kuma yanzu lokacin yana daɗa tafiya, zai kai ma sallar la'asar, lokacin sallar la'asar ɗin yana shiga bayan ƙarfe 4 ne. Kuma da yawa masallatai an saba da sallah ƙarfe 4, waɗansu ma 4 saura minti 10 ko ma 4 saura kwata. To kaga in aka bi wannan tahdidi lokacin sallan bai yi ba. Saboda haka ya kamata a lura, ya kamata a lura, duk da yake ba za mu ɓata sallar waɗanda suka yi ba haka ba, tunda hadisin Anas zai iya ɗaukan su, zai iya ɗaukan fuskar cewa a shamsu bai za a naqiya. Amma domin a zamanto an yi ihtiyati, an tsaya akan lokaci, ya kamata a tsaya akan lissafin lokuta. Domin a yanda ake lissafin nan da ake sawa a kalanda, wanda ake yi ake sawa a kalanda ko a masu agoguna waɗanda suke na lokutan sallah, ko a irin app wanda ake kamar Muslim Pro masu waya ko miƙat da sauransu. To ba kiran kasuwa nake ma wa'annan ba. Idan wannan lokutan ana yi ne bisa lissafi wanda yake yawanci, wato ko akwai kuskure baya kunna minti 2 zuwa 3. Kuma wannan al'aula ka ƙara kar ka rage, ka ƙara kar ka rage, musamman a wajen sallah. A wajen sahur kuwa ka rage kar ka ƙara. A wajen sahur ka rage kar ka ƙara. Ko an ce maka sallar asuba ƙarfe 5:30, to ta yiwu 5:30 nan a lissafin ya kamata ya zamanto 5:28. To shi yasa ihtiyati ce a'a, maimakon da ka ce da 25 ma za ka kama bakinka, kar ka ce ka ƙara, ai ta yiwu da 30 ɗin nan watakila 32 ne, ka ce to ai ba komai in ne da 35 ma ai duk ya shiga, ai da watakila dama. To ka karkai haka. Ihtiyati wajen sahur shine ka rage, amma wajen sallah ihtiyati ka ƙara dan ka tabbatar lokaci ya shiga. Saboda haka a kula da wannan, kuma ladane a masallatai sai a rinka janyo hankali kan a kula da su.
Ita gaskiya sallar la'asar idan ka duba a mafi yawan lokaci a shekara kafin minti 5 ko 10 in ka duba inuwa za ka ta yi daidai da.
Wato Malam Uzairu, shi fa duban inuwa ba da kawai ka duba da ida bane, ba da kawai ka duba da ida bane, da lissafi ake dubawa. Kaga Ibn Qudama da Alqarafi duk sun faɗi lissafin. Ai muna samari duk mun yi wannan. Sanda za ka samu ka kafa shi tsaye tsaye miƙe bai karkata ba, abinda ake cewa a lissafi perpendicular, daraja 90, ka sa shi a tsaye kyam, sannan daga ka rinka sanya da'ira akan inuwarsa. Idan ka ga inuwarsa yanzu kaga idan ya fito, idan rana ta fito, Yanzu kaga wannan, a ce wannan ita ce inuwar, nan ce rana ko? Rana tana ƙara tsawo, inuwar tana ƙasa, inuwar tana baya, inuwar tana baya, har sai ta zo lokacin da inuwar ta gama ƙarancewarta, shine rana tana sama kenan daidai tsakiya, sai ta soma karkata zuwa yamma, to sai ka ga inuwar kuma ta soma tahowa zuwa gabas, ta soma karuwa. Lokacin da ta tsaya ɗin nan, wannan shine ake ce ma zawal. Da ta tsaya ta gama raguwarta, za ta fara karuwa, wannan shine zawal. Daga ta fara karuwa, lokacin azahar ya shiga. To kaga a lokacin ai tana da tsawo inuwar ko? To ba za ka ce inuwar ka ta zo daidai da tsawonka ba, sai ka ƙara tsawon naka da kuma wannan inuwar ta lokacin zawal. Saboda haka in ka kalli inuwar ka kawai ka ce wannan inuwar ta yi daidai da tsawona, ba ka yi la'akari da inuwar zawal ba, har yanzu lokacin bai shiga ba, saboda ba ta daidai da tsawonka ba. Sai ka shigar da inuwar zawal, sannan ka ƙara tsawon inuwarka, ko ba da kintata ba, da gwaji. Shi yasa malamanmu suka yi gwajin haka, tunda an yi tahdidi. An fahimta?
Wani lokaci ni da kaina na auna kamar bayan masa haka.
Eh. Eh.
Na kalli daidai inda inuwarsa take.
Eh.
Yana tsaye, sai in shata.
Eh.
Sai in kwantar da shi.
Eh.
Sai in ga inuwar ta wuce.
Eh, to ai shine abin da ake ce maka, Malam Uzair. Idan ka sa biro akan hannunka, ka ga tsawon inuwarsa, ka shata, ka kwantar da shi, ka ga inuwar ta wuce, to yaya lokacin zawal baka ga tsawon inuwar ba? Ai sai ka ƙara, shine zaka samu lokacin la'asar. Ka fahimta? In kawai ka ga kan cewa ka kwantar da inuwar, ka sa alamar inuwar, ka kwantar da biron, ka ga yayi daidai, wannan ba shine lokacin la'asar ba, saboda inuwar zawal tana ciki. Ka fahimta?
Na fahimta. Dama tambayar ita take, lokacin da ka kwanta, misali in an ce za ta shiga misali tun daga minti in ka sa za ka ga wannan inuwar. Kusan ni ina ganin da
Ka zo ne daga baya dai, ka zo wajen karatu sai mu bayani insha Allah. Saboda haka dai a kula, wato duk wannan ga wanda yake so ya yi lissafin da kansa, wannan shine hanya. Wanda kwa baya so ya yi lissafi da kansa, ya yi taklidin masu lissafi. Dan ilimin lissafi Allah ya ce wa bin najmi hum yahtadun. Da tafiyar tauraro ake samun shiriya. Shiriya din na sanin lokatai, na sanin jiha da sauransu, duk wannan an bayar. To kuma wannan takhassusi ne an yi, kawai sai kai taklidin su. Ya halatta kai taklidi a nan wajen, ya halatta kai taklidi, tunda waɗannan abubuwa ne wanda aka iyakance su da tafiyar rana. Saboda haka a kula da lissafin da ake. Kuma wato akwai lokacin da muna hukumar shari'a, da lokacin da ake lissafin lokutan da ake kalanda, muka gano lokacin sallar la'asar bizat idan watan Disamba ya zo da irin wannan watan na Januwari, lissafin yana kuskurewa. Sai muka tattaro computer simulation da aka yi na website daban-daban na lokacin sallah, kusan duk gabaki ɗayansu sun haɗu a bisa saɓanin yanda kalandar hukumar shari'a ta yi. Kuma da aka zo aka zauna tare da su a Malam Ibrahim Falaki da a wannan ɗan uwa ɗan mai sikeli, ya sunansa? Ba Hamidu ba, a'a. Ba Kamilu sunansa ba. Mustapha, da aka zo aka zauna da su, suka duba wanda aka yi, suka zo suka sake muraja'ar nasu lissafin da suka yi, sai suka ga nasu lalle ya kamata su gyara. Shine yanzu kaga lissafin da suke faɗa a lokacin sallah yayi daidai da na website kusan da yawa. Wani lokaci abin da yasa zaka ga saɓani, dan kada waɗanda akwai wanda suke suka akan a taklidin waɗannan. Wani lokaci abin da yake faruwa, idan ka zo lissafin ne, akwai zaɓi da ake, akwai options in ka je wajen settings na irin apps da ake yi ko na agogo, sai a ce ka ɗauki, za ka ɗauki na Ummul Qura ne, ko na Rabita, ko na Azhar, ko na Hanafiya, ko na Shafi'iya, duk za ka ga sun kawo maka wannan option ɗin. To idan baka san wanda za ka ɗauka ba, yanzu kaga su a wajen Hanafiya lokacin sallar la'asar yana shiga ne idan inuwa ta zamanto double, ba in ya zamanto daidai da tsawon mutum ba. To.
To kaga dole lokacin ya zamanto daban. To wani lokaci sai waɗansu su kawo wannan a matsayin abin da za su rinka sanya wa mutane suna shakka akan lokutan kalanda da suke sanya na lokuta daban-daban bisa tsari daban-daban. Amma in dai ka bi bisa tsarin da aka yi, tsarin Ummul Qura da na Rabitatul Alamil Islami shine tsarin da ya dace da fiqhun jumhur, Malikiya da Hanabila da kuma Shafi'iya a waɗansu lokutan, in banda kamar saɓanin da ake da shi a Shafi'iya wajen lokacin sallar asuba, wajen fitowar alfijir. Saboda haka jama'a a yi koyi da babu laifi a yi taklidi da lokutan da ake sanyawa na kalandojin nan, da kalandar hukumar shari'a, da kalandar majalisar malamai, da kalandar Jama'at Nasrul Islam, timing committee na Jama'at Nasrul Islam. Duk waɗannan kalandoji suna bakin ƙoƙarinsu a bi abin da suke faɗa don a kuɓuta daga yin sallah ba akan lokacinta ba. To sannan na lokaci ya nisa ko? To bari mu ƙarasa. Yawa, dama wannan tambayar sai gobe insha Allah na online application. Sai tambayar ƙarshe bari mu amsa ta. Kai haƙuri Malam Ismail. Menene hukuncin siyan amfanin gona da ake bin manoma har gonakinsu ana siya? Shin zai shiga la talaqqur rukban? A wannan ba zai shiga ba. Talaqqur rukban shine hanin da ya zo daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na masu kawo kaya zuwa kasuwa, mutum ya tare su, yayi tare, yayi tare ko yayi tare ya sai tun kafin su zo kasuwa. Yin tare shine aka hana. Amma idan ka je har gonarsu, ai ka ɗauke musu nauyin transportation zuwa. Kuma kai ma kanka in ka saya daga nan, ai kasuwar zaka kawo, kasuwar zaka kawo. Saboda haka kai ne ma za a yi maka tare din, ba kai ne kake tare ba. Saboda haka wannan baya cikin talaqqin rukban, kuma yana daga cikin surar da al-Imam al-Baji ya bayyana a cikin wato al-Muntaka wajen sharhin sa na wannan hadisin, cewa wannan baya cikin talaqqin rukban. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ɗan uwanmu injiniya Nura na H&M, ɗazun nan Allah ya masa rasuwa. Na roƙon Allah ya gafarta masa. Dukkan karatutukan da muke yana zuwa nan, muna roƙon Allah wannan abin ayyukan alkhairin su zamanto shaida a gare shi. Muna roƙon Allah wannan majalisi ya zamanto shaida a gare shi a gaban sa ranar alkiyama. Allah ya sanya aljanna makomarsa. Allah ya sanya kabarinsa ya zamanto dausayi daga dausayan aljanna. Allah mu kuma ya ba mu cikawa da imani. Akwai Alhaji Yahuza da Alhaji Munzali waɗanda 'yan fashi suka shiga gidansu. Su ma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da alkhairin abin da suka rasa. Allah ya tsare su ya kare su. Akwai ɗan uwanmu Malam Mu'azzam, shi ma da 'yan ta'adda suka shiga gidansa suka sare shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukan masa fansa. Allah ya ɗaukan masa fansa. Allah ya ɗaukan masa fansa. Masu bukatu kuma Allah ya biya ma kowa bukatunsu. Akwai yarinya wadda take fama da larura tsakaninta da mijinta, muna roƙon Allah ya yaye mata. Allah ya sanya mata mafita, ya sanya mata tsira daga sharrin shaidanun mutane da sharrin shaidanun aljanu. Ya Allah, muna roƙonka da ka yaye mana tsanani da ake ciki. Wanda suke marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwa wanda ɗazun aka kwantar da shi a asibiti, ɗaya daga cikin waɗanda su ma iyalansu kullum suna wannan masallaci, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Allah ya yaye masa wannan cuta tasa. Akwai wanda yake zai aurar da yaro yana neman addu'a, Allah ya ba da muwafaka. Akwai masu bashi, muna roƙon Allah ya biya musu basussukan da ake kansu. Dukkan waɗansu, dukkan masu bukatu waɗanda suka faɗa, suka yi mana wasiya mu musu addu'a, da ma waɗanda ba su yi mana wasiya ba, da kuma wanda duk suka halarci wannan majalisi da wata buƙata tasu, muna roƙon ka ya Allah ka biya mana bukatun mu baki ɗaya. Allah, wannan annoba da ta sake tasowa a cikin ƙasashen duniya, Allah ka yaye mana ita. Allah ka yaye ta daga ƙasar mu da sauran ƙasashe baki ɗaya.
Allah ka amintar da mu, Allah ka ije mana sharrinta, abinda kuma zai biyo baya sakamakon wannan cuta Allah ka kare mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ka ba su, Allah ka yi musu jagora, Allah ka taimake su wajen saukar da amanar da ka dora musu. Shugaban ƙasa Allah ka yi masa jagora akan shugabancin da yake yi, ka sanya shi ya zamanto mai rahama, ya zamanto sanadiyar saukar rahama a cikin wannan al'umma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil
Alkhairi. A wannan mai tambayar malam, mace ce ta turo tambaya take cewa ita dai azumin da ya gabata na 2019 ta samu matsala na ciki wadda a wajen aihuwa wanda ya sa ba ta yi azumin nan gaba ɗayansa na 2019 ba. Kuma bayan ta aihu ɗin an mata operation, sai jinya na ulcer da waye da suka biyo bayan wannan isan ya har azumin ya wuce, shekarar ta sake zagayewa 2019 bata samu ta ainihin wato bata samu ta yi wannan azumi ba har azumin 2020 ya zo, wanda ta fara yin wannan azumi na wannan shekara ta yi 15, sai kuma lalurin ulcer da rashin lafiya da karkare ya zo mata, sai zanto bata samu ta karasa wannan azumin ba. Malam ta fara yin azumin kuma ta sake samun jinya. Tambayar ta anan shine ya za ta yi ta biya wannan azumi tunda tana cikin wasu lalurai da suke hana ta yin wannan azumi? Shine tambayar ta akai.
To a taƙaice kar mu jata da yawa tambayar, wato idan ya kamata mata da ma ko ma waye ya fahimci ita shari'ar nan fa inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Shi addini sauƙi ne, kuma ba a so ka tsananta wa kanka a san illa wus'aha. Tun da kin gagara azumi, kin yi yunkurin kirama a biya gagara tun farko ma tukunna a lokacin rashin lafiya ta ritsa da shi, to kamata yayi in dai rashin lafiyar an ka cewa ba rashin lafiya ce da zai iya warkewa a cikin kankanin lokaci ko kuma har ya rama azumi, tun farko kamata yake ciyar, musamman a matsayin ki na ya lafiya kuna da larurai da yawa na ciki da shauransu. To shawarar da zan baki, tun da kin sha azumin kin so kirama yanzu ya gagara, to ki ciyar kawai shine abin da yafi tun farko. Wannan shine abin da yafi. Don haka yanzu ma baki makara ba, kina iya ciyarwa. Ki jira idan wannan sabon azumi ya zo, Allah ya kai nan ma ba za ki iya ba ki ciyar. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
Tambaya na gaba tana cewa, yana cewa malam, dangane da abin da ya shafi an ce idan mutum ya yi sallan asubahi kuma ya zauna a cikin masallaci ina ci gaba da karatun alkurani da tasbihi har rana ta fito, ya tashi ya yi raka'a biyu, ladansa kamar wanda ya yi aikin hajji da umara ne. To malam, ya mutum maganan yin sallah idan rana ta fito? An ce in ba wa duha ba ne babu batun maganan yin nafila. To malam, kuma ga an ce rana ta fito, yaya abin yake?
Abinda manzo Allah ya hana shine wato yin sallah daga zarar rana ta fito. Manzo Allah ya ce fa innaha tatlu ala qarni shaytan ko qarnayn shaytan. To haka wahina taqumu qa'imata zahira, ko a lokacin da rana take garjinta daidai 12 dot, nan ma an hana sallah. Haka kuma wahina tamilu lil ghurub, da kuma lokacin da ta karkata domin faɗuwa ta yi wannan ja, nan ma ba a so a yi wata na sallar nafila. So don haka abin da ake nufi da wannan magana shine daga zarar ta fito ta ɗan leƙo kanta ɗin nan ta yi ja, to ba a so kai sallah a lokacin. Abin da ake nufi kenan, ba wai kawai ko da rana ta fito ba. Shi yasa shi hadisin da ya zo hadisi ne na Tirmizi cewa idan ranar ta ɗan ɗagu, sai ta ɗan ɗagu ne sai ka ɗan yi nafilan ka raka'a biyu sai ka fita, ba wai daga zarar ta fito ba. Ina fata kun fahimci magana. So saboda haka bambancin kawai wannan ana magana ne hani daga zarar rana ta fito, ko kuma lokacin da ta zama shaura kaɗan ta faɗi ta yi wannan bau ɗin, to wannan shine a lokacin da aka hana, ko kuma lokacin da ta tsaya tsakiyar sama Ƙarfe 12 dot irin wannan lokacin aka hana, amma idan ta ɗan ɗagu babu laifi. Kuma hadisi ne ingantacce wanda ka faɗa cewa idan mutum ya yi sallar asuba ya zauna ya ci gaba da tasbihi da bautawa Allah ko karatun Qur'ani ko wani a makamancin haka har rana ta fito ta ɗagu, sannan ya yi nafila raka'a biyu ya fita, Allah zai ba shi ladan hajji da umra. Haka magana take, hadisin manzon Allah, Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Saboda haka magana ce ingantatta tabbatatta, amma ana nufin rana ta ɗan ɗagu, kada daga zarar leƙowar ta kawai kai wannan nafila ɗin. Wallahu a'lam.
Malam, wannan yana tambaya yana cewa malam, kamar yadda aka ta umartar mu mu yi wa iyayenmu biyayya, ya ce malam, ina mafita ga mutumin da mahaifansa suka tirsasa shi ya auri mace ‘yar bidi'a? Malam, ina mafita ga haka?
To, wallahu alam, tsakani da Allah auren mace yar bid'a gaskiya ba daidai ba ne. To amma shawarar da zan baka, ka yi haƙuri ka aure ta, ka yi wa iyayenka biyayya, sai ka yi ƙoƙarin juya ta ta koma ahlus sunna. Ko ba haka ba? Tunda dama manzo Allah ya ce almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokin shi. To kuma galibi mata, ina fata an fahimta, kana iya jawo mace ta zama kan addininka. Ina fata kun fahimci magana. Da wahala ka ga mace ta ja mijinta zuwa ga wani addini daban. Ana samu yauwa, sai dai wasu abubuwa na kwaɗayi da shauransu, amma dai lami lafiya sai dai kai ka jawo ta. Wannan dalilin ya sa musulunci ya halatta auren namiji musulmi ya auro mace menene? Kirista ko ba Yahudiya. An gane su ne ahlul kitab. Wannan magana ta cewa yanzu ba ahlul kitabi fa, ko ajiye ta a gefe. Yauwa, waɗannan ɗin da muke tare da su su ne ahlul kitabi. In kun ce ai sun canja addinin, ba kamar a'a, ai tun zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah ya bara mana cewa sun canja addinin, yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi da shauransu, amma tare da hakan Allah yana kiransu da menene? Da ahlul kitab. Da haka malamai suka ce har yanzu ahlul kitabi ne. To a nan da ina so in fitar da cewa wannan dalilin yasa musulunci ya halatta mutum ya auri mace wanda ba musulma ba, saboda akwai tunanin shi zai iya jawo ta ta shigo musulunci. Amma Allah ya haramta mace musulma a ɗauke ta a danka ta a hannun me? Namiji Kirista ko kafiri, saboda akwai yiwuwar hi zai ja ta. Ina fata kun fahimta. Saboda haka shawarar da zan baka, tunda mahaifinka ya matsa kuma wannan mata yar bid'a ce, to sannan bid'ar kuma yana so mu gane ta kasu kashi kashi. Akwai bid'a wacce take mufassika, akwai bid'a wacce take mukaffira. Idan bid'ar da take yi ba kafirci ba ne ba, tana da aqidar misali salatul fatiha fi qur'ani sau 70 ko sau kaza ko wani a makamancin haka. Ina fata kun fahimci magana. In dai bid'a ce wadda ta shafi fasikanci ko kuma wato saban Allah, ba wai kafirci ba, to muna ganin cewa ka daure ka aure ta, ka kintsa ta, ka gyara ta, yafi a ce ka saba wa iyayenka ka wance kalar da ita. Idan ka aure ta, abubuwa guda biyu ne za su same ka, ko mu ce uku. Na farko, ka bi iyayenka, wanda abu ne mai kyau. Na biyu, in Allah baka nasara ta gyaru, to ka samu lada, ko ba haka ba? Yauwa, sauran kuma tsakaninka da ita, Allah ya ba da sa'a.
Allah biya.
Sai su auri mata ahlus sunna. Eh, ahlus sunna sai su combating ɗinta da shi'a. To bari mu ɗan yi magana kaɗan akan wannan. To amma a ƙarƙashin wannan akwai buƙatar mu ɗan yi taka tsantsan. Akwai wata shegantaka da 'yan shi'a suka fito da ita, sukan je su nemi mata ahlus sunna, su je da taƙiyya, ba zai nuna maka shi ɗan shi'a ba ne. Ya je ya auri mace ahlus sunna, kuma daga baya kafin ka ankara sai ka ga ‘yarka da baƙin hijabi da niƙabi ana yawo da ita akan titi. An gane ko? To a yi hankali, musamman kuma iyaye, sannan a yi hankali da kwaɗayin abin duniya, domin galibi abin da ke jawo haka take kasancewa, tunda su sun yarda da taƙiya, sun yarda kuma su fitar da kuɗi su watsa wa gida da mace har ta yarda da su, kuma mutanenmu yanzu kwaɗayi ya musu yawa, to ana iya samun matsala ta wannan hanyar. Saboda haka a yi hankali.
A bid'a irin ta shi'anci gaskiya bid'a ce mummuna, tana da hatsari ƙwarai da gaske, saboda ɗan shi'a yana da hatsari ƙwarai da gaske dangane da mu'amala da shi ta harkar auratayya da zamantakewa. Don haka sai a yi hankali, Allah ya kiyaye. Na'am.
Wannan yana cewa malam shi malamin makaranta ne a private school. Ya ce akwai wani tallafi da gwamnatin tarayya ta fitar da shi wanda ake kira Survival Fund, wanda ake ba wa ainihin makaranti wanda masu zaman kansu sakamakon COVID-19 da aka shiga. Wannan tallafi mutum 10 ne a ƙa'ida ake bawa tare da wanda yake shugaban makarantar, amma malaman makarantar ake so a bawa. Yace to malam su an sa sunayensu, kuma wannan kuɗi direct zuwa account ɗinka yake zuwa, 30,000 30,000 za a bayar sau uku a watanni 3 kenan. Yace amma sai zanto shugaban makarantar sai ya tara su yake cewa duk wanda ya ji alert to lallai raba biyu ya kawo rabi wa makaranta. Shin malam wannan abin halak ɗinmu ne muka samu kuma gashi ana nema a abin ɗinmu, ya matsayin wannan yake?
Shawara shi ne kar ku bayar. Shi gaskiya ne, ba makaranta aka bawa ba ko aka bawa, ko ba principal aka bawa ba ko aka bawa, saboda haka babu dalili. Na? Yauwa, kuma a lokacin corona nan haka kuka yi ta zama malamai ba a biyan ku, ko ba haka ba ne? Haka kuka yi ta shan wahala, kuma yanzu an ɗan samu survival, kuma a zo a yi muku survival, ai kaga bai yi bayi. Saboda haka kar ku ba da ko kwandala, kuɗin ku ne, naku ne, ku riƙe. Kuma wannan maganar in shi principal ya yarda, yanzu dai gwamnati kina ji, don na tabbata kunnuwanku suna jin mu. To kun ji abin da kuka taimaka wa malamai, wasu daga cikin shugabannin makaranta suna nema su yi durmiƙyal, da haka maza maza wala fauru da gaggautawa, fararun farilla ne a kafa kwamiti da zai bincike. Kun ji dai yanzu sun turo cewa ga abin da ke faruwa, ta iya yiwuwa wannan ce ta fito ba a san wanda ake shiryawa kuma a can gefe ba. To saboda haka kar ku bayar, wannan shine shawara. An gane maganar da kyau ko? Allah ya kiyaye. Na'am. To. Ta iya yiwuwa wasu da aka cika da su ba su samu ba. A taimakawa wane shi ma. To wannan kuma idan wannan ne ba matsala ba ne. Sai dai shi ma kuma akwai buƙatar a sami yarjejeniya. Kar abin ya zama doka. Abin da yake magana, malam yake magana a nan, yana magana cewa abin akwai wani local arrangement. Asali kowace makaranta mutum 10 malamai, to kuma kun san malaman nan wani lokaci wata makarantar ma mutum 30 ne, wasu mutum 40. Wa za a ba, wa za a hana? Ina fata kun fahimta. To sai a ce to in su wana ku kun da kun samu sunan ku ya fito, to ku haɗa ku ƙara mutum 10 ku zama ku 20. In 30,000 ne to ku ware 15 biyar ku ba wa sauran mutum 10 can. To kun ga wannan taimakon kai ne. To in ka yarda ka taimaka da wannan, ka amince dan kai ma ka taimaka wa ɗan uwanka, wannan babu laifi. Amma in mutum ya ƙi, tunda asali gwamnati ta nuna na mutum ɗaya ne, to a bar shi da kayan shi. Wannan zaɓin mutum ya kamata a nema. Jama'a kun fahimci magana? Yawwa, amma nasihar da muke wa ku malamai, duk da cewa ana danne ku, wannan ɗin ma meye aka baku, amma dai ku taimaka ɗin, ku yi haƙuri in an nema hakan, ku ba da haɗin kai a hakan don ku taimaki ƴan uwanku malamai. Ina fata kun fahimta. Yawa, in har a bisa wannan tsarin ne, amma idan tsari ne irin na wannan wanda ya rubuto cewa kawai principal ne zai ce to tunda kun samu to ku kawo masa kaso kaza, ba tare da an zauna tsakanin ku da sauran malamai za a taimaka wa sauran da ba su samu ba ne ba, to wannan kan ba mu yarda da shi ba, ko baya kan tafarki, baya kan tsari. Wallahu a'lam.
Malam, wannan abun tabbas ya faru.
Na'am.
Dan ni shaida ne, yanzu haka ina da malami guda ɗaya da ya zo ya same ni ike gaya mun a makarantarsu an kawo wannan, ya ce su suka yi duk cike cikin. Shugaban makarantar ma ba shi da karatun, su suka yi komai, suka je GSCSC ne ko ina ne, suka yi duk abin da ya kamata a yi. Malaman makarantar ya kamata a ɗauka. Shi da kansa da suka dawo sai ya ce to gaskiya ba zai sa malaman makarantar da ba, su biyun nan da suka yi aikin nan su kaɗai da sa malaman makarantar. Saboda haka zai ainihin wato saka su Su ma kuma idan an ɗauka za su raba biyu su dinga ba da rabi wa makarantar. Suka yadda a hakan. A ƙarshe da aka je suka gama komai, sai shi ɗaya daga cikin ɗin ɗan shige-shige ne, ya san harkan kwamfuta. Sai imanta ya sa password ɗin, sai ya sa na numban wayan makarantar ne. Saboda haka da ya sa password ɗin makarantar da ya saka, sai ya shiga shi kuma sai ya gano cewa duk gaba ɗaya babu sunan su, wasu biyun an cire sunayensu. A taƙaice kuɗin wanda ainihin wa yake da suna, ya je samu makocinsa yake ce masa lalle akwai wani abu da izo na bonus na makaranta ne, idan yana buƙata zai ba, zai sa sunansa amma za a raba. Ya ce to ina malaman makarantanka? Yanzu haka shi wannan malamin yau satinsa 3 ya bar makarantar sanadiyan wannan. Idan ana so zan nuna waye shi. Saboda haka makaranta ake suna shugabannin makarantar suna yin wannan abun. Akwai makarantar da aka gaya min ita kuma malaman sun ji alert, amma sai aka ce kowa ya cire i kawo za a biya malaman makaranta da shi. Wannan kan ban da tabbaci, amma lalle na ji magana. Amma wannan da na gaya muku ina da hujja, in an tutsa ni zan ce ga malami ga kuma makarantar. Saboda haka lalle malam yana da kyau a ja wannan abunan shi taimakon ba kowa ne ya samu ba. Kamar yadda sauran taimakon da ake yi ba kowa yake samu ba. So me yasa za a yi musu bakin ciki? Wannan shine, Allah ya sauka. To tambaya sun kare. Ƴan uwa, akwai wani yaro da Allah yanzu da ya zo nan ɗazu ɗan Hisba, kiran da aka yi min suna diba suna aiki a suna zaga can, sai suka ga yaron ina ɗan abin nan wake da suna ina kai kawo, sai suka kirawo shi, sai suka fahimci cewa yaron ya ɓace ne, baƙo ne yaron. Ya zo shi daga kai zo nan taso, ya zo shi daga ainihin jihar Kaduna ne, daga ainihin wato a ƙaramar hukumar Makarfi. Sun zo ɗaurin aure ne, a biki ne, yau kwanan su 3. Yau kwanan su 3 ko 4 ne da zuwan su. Yau ɗin nan ainihin ɗan uwan nasa ya zo da gwaggwansa da addarsa wacce suke uba ɗaya. Sun zo sun gama kwanakinsu, su za su tafi, shi kuma ya ɗan fita. Suka ɗauki kayan suka tafi tasha. Da izo gidan da suka sauka sai aka ce ga jakarsa ibi su. Shi kuma yana fita da isha kwana sai ya kasa gane ina ne tasha, kuma ya kasa koma gidan da suke. Saboda haka yaron yanzu yana shine yanzu yake tsaye. Sunan yaron Ishaq Lawan, sunan babansa Alhaji Lawan, sunan mamansa Hajara. Sannan sunan wanda suka zo auren sunansa ainihin wato Sama'ila. Sannan ita gwaggon tasa sunanta Sadiya Adamu, wa'anda su sun riga sun tafi yanzu haka. Saboda haka muna kira ga 'yan uwan wannan yaron ko kuma su waɗanda aka zo biki a nan garin Gombe, kuma akwai alaman cewar a nan wannan area ne, tunda a nan aka same shi yamma da masallaci. Saboda haka za mu kai shi gidan sarkin Bolari, tunda shine ubanmu gaba ɗaya. Za mu kai yaron gurin, idan 'yan uwansa sun ji wannan saƙon su je su neme shi, ko kuma su wanda aka zo bikin gidansu su je su same shi a gidan sarkin Bolari don su ɗaura shi zuwa ga ainihin mahaifinsa. Na tambaye shi yana da wayan babansa, ya ce ba a barin su su riƙe waya daga shi har yayinsa. Aga alama gidan akwai tarbiyya. Saboda haka na faɗa sunan garin su Makarfi a cikin jihar Kaduna, sunan layin su a layin waya, layin yan waya a cikin Makarfi din, layin anguwansu kenan, layin yan waya. Saboda haka don Allah wanda ya ji wannan sanarwar kuma yake da alaka da wannan yaro ya je gidan sarkin Bolari. Mu dai daga nan mun tashi za mu kai gidan sarkin Bolari a matsayinsa na uba, za mu kai shi can domin ƴan uwansu ji su sami a can gurin. Muna roƙon Allah ya sa ƴan uwansu su ji wannan sako kuma su sami shi. Je ka zauna, je ka zauna ka jira ni. Malam, sai masu bukatun addu'o'i. Akwai wanda dattijo da kusan da zan shigo nan yake cewa don Allah malam a sa ya cikin addu'a, akwai fitinan da take ƙoƙarin kunnowa cikin iyalansa. Cikin iyalansa a roƙa masa Allah, Allah ya tare masa wannan fitina. Wannan kuma yake cewa bashi yayi masa yawa, kasuwancinsa ya dabaibaye, ainihin wato gashi ya sa filinsa a kasuwa don ya saita kasuwar, a filin ya ƙi siyuwa, har ma abin ya shafi sana'ar da matarsa take yi. Malam a roƙa musu Allah, Allah ya sama musu mafita tare da ire-irensa. Wannan yake cewa malam da ƴan uwa su taya shi da addu'a, wayarsa da kuma document ɗinsa gaba ɗaya ya jefar, yake son Allah ya sa ya shiga hannun mutumin kirki wanda zai neme shi don ya bashi takardunsa da kuma ainihin wayarsa. Sannan akwai wanda ya ce shekara 2 iyalinsa tana fama da jinya, a roƙa masa Allah da ita da ire-irenta ƴan uwa musulmai, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Akwai masu buƙatu na alkhairi da masu damuwoyi na rayuwa.
Mu mana cikin masu bukatun alkhairi, a roƙa mana Allah, Allah Ubangiji ya biya mana bukatun alkhairi.
To alhamdulillah, farko zan yi tsokaci akan wannan yaro. Tsokacin da zan yi na farko, yanzu kun ga yana daga cikin rashin fa'idar ɗauko yara kabotse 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 a taho daga wani gari zuwa wani gari an zo biki. Yanzu da Allah tambayar da zan muku, yanzu wannan yaron da ya zo me zai yi a bikin nan? Tsakani da Allah, wannan yanzu me zai yi a bikin? Shi dai ba zai kawo gudunmawa ba, ko ba haka ba ne? Ba zai yi wani aiki ba. Yanzu inda a ce an kawo shi zumunci ne don ya ga 'yan uwa, to da sauƙi. Wannan zumunci ka ɗauki iyalanka ka kai su gurin 'yan uwanka su gansu, wannan daidai ne. Amma a ce an ɗauko shi musamman saboda buki, don Allah me fa'idar wannan? Ba shi da wata fa'ida. Na farko. Na biyu, yanzu kuna ganin wannan yana daga cikin sakacin iyaye. Kun kama kun tafi har tasha, kun bar ɗaya a baya. Ai ko kaza ce idan tana tafiya da 'ya'yanta, idan ta yi gaba ta ji wani yana tsew tsew a baya, ko waiwaiwa take ta dawo sai ta haɗa da sauran sai ta ƙara yin gaba. To amma a ce har kun tafi har tasha, har ku shiga mota, har ku tafi gida ba ku san kun bar ɗaya a baya ba, akwai matsala. To sannan su kuma waɗanda suka tura yaron cewa ya tafi ya bi su, su suka fi kowa rahin lissafi. Yaron nan yaro ne ƙarami kuma baƙo, ko ba haka ba ne? Maimakon ku haɗa shi da wani ɗan gari ku ce maza kai shi tasha, kuma he ka je ka nemi su ƴan uwansa ka tabbatar ya shiga hannunsu kafin ka juyo. Kawai kun ce masa ga kayan ka bi su, ina zai bi su? So don haka akwai rahin lissafi dangane da mutanenmu wanda ba daidai ba ne ba. Yanzu gashi abu ya zama abun nan, ba dan Allah ya sa ya shiga hannun ɗan hizba na kirki ba, ka ga da shi kenan yaro sai ya ci gaba da watan gaririya ya je ya wahala ko wani abu ya same shi. Ga yanayin yadda ake ciki yanzu, muna tare da ana rayuwa, ana mu'amala da waɗanda ba su da gaskiya. Kawai daga an ga dugu-dugu kawai wani zai iya sace shi, kawai a neme shi a rasa. To Allah ya kiyaye. Saboda haka dai wannan yana daga cikin rashin fa'idar irin waɗannan al'amura da muke sakawa kanmu na wahalhalu, wanda ma anzalallahu biha min sultanin. Allah bai ɗora mana wannan wahalhalu ba. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya sa a gano ƴan uwan shi. To sannan kamar yadda aka faɗa, akwai masu buƙatar addu'a. Wannan bawan Allah da ya ce yana cikin fitina, muna addu'a Allah ya fitar da shi da duk wasu mutane da suke ga cikin fitintunan duniya da lahira ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato taimake mu. Haka wannan da ya ce yana cikin rikici na kasuwanci, kuma al'amuran kasuwar ya tsaya, har ma ya cire wani abu ya sa a kasuwa, amma abu ya gagara sayuwa. To shi ma muna masa addu'a subhanahu wa ta'ala ya warware masa matsalar kuma ya kawo mai sayan wannan abu idan hakan shine mafi alkhairi. Sannan wannan bawan Allah wanda ya ce da document ɗinsa da wayarsa duka an sace, o ya je farko, to Allah ya bayyana shi ya kuma fito masa da shi fili, ya kuma sa a ainihin wato a dace. To sannan kuma wannan da yake magana akan jinya, matarsa shekara 2 tana fama da rashin lafiya, kuma an yi magunguna amma abu ya tarke. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kawo sauƙi kuma ya kawo hanyar warwarewar wannan jinya. Sannan akwai ɗaya daga cikinmu, kamar yadda muka faɗa, Malam Usman ya samu matsala na haihuwa, to amma matar tasa an mata operation kuma ɗan nasa ba shi da lafiya serious. To muna addu'a Allah ba wannan yaro da ita mahaifiyar lafiya baki ɗaya. Sannan akwai shi wani daga cikinmu shi kuma wanda yake cikin wani yanayi shi ma, wanda ya sa filinsa a kasuwa yake buƙatar al'umma su taya shi addu'a. Allah ya sa wannan fili ya sayi domin ya warware waɗannan matsaloli da waɗannan al'amura da suka zo suka ainihin wato dabaibaye shi. Sannan akwai wani bawan Allah jama'a, a farko dai mun je an biya a kuɗin sa karatu, kuma insha Allahu ta'ala za a ci gaba da jin karatuttukan da kuma kutubobin kamar yadda aka ainihin wato saba. Muna addu'a duk waɗanda suka ba da wannan gudunmawa da wannan taimako, muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya biya su da aljannar firdausi, ya kuma sa wannan abin da suka cire a cikin dukiyarsu Allah mai da allura garma. Allah kuma ya saka wa kowa da alkhairi. To sannan har ilau, kar a manta muna da ayyuka da yawa da.
Yanzu suka zamo mana alaƙaƙai dangane da wannan da'awa tamu. Na farko dai, da muna da ƙalubale na waya. Kwanakin baya na faɗa muku cewa akwai wanda ya yunƙura zai ƙara mana, muna da sauran kuɗi zai cika ta mana mu sayi waya. Allah bai sa ya cika abin da ya niyya ba, muna addu'a Allah ya saka mishi da kyakkyawan niyyar shi. To amma an samu wani bawan Allah ya cika ta an sayi wayar, da haka yanzu ga ta nan ana ainihin wato aiki da ita. Allah ya saka wanda ya cika ta ɗin. To sannan muna da matsala na kwamfuta jama'a. Kwamfutar mu ta zama a shirme, kuma aƙalla ƙwaya biyu muke buƙata masu kyau sabbi kar, ba kuma masu arha 'yan 30,000 35,000 ba. Muna buƙatar aƙalla kwamfutar da ta haura naira 70,000 ko kuma 70,000 ɗin. Yau a gaba ɗaya dai muna buƙatar guda biyu 150,000 aƙalla. To ko za mu samu wani bawan Allah ya mana agaji, ya taimaki addinin Allah, ya sayo mana ko ya kawo mana kuɗin mu saya. To dai muna nan muna ƙara tallatawa muna jira Allah kuma ya ba da ikon ainihin wato saya, domin akwai kwamfuta da take hannun Usman, kusan wani lokaci ma baya zuwa da ita, don kusan zuwa da ita ma ba shi da amfani saboda ba ta ɗaukar karatun. Kuma yanzu ma haka bai zo da ita ba ko? Baka zo da ita ba ko? Yanzu ma to yanzu ma haka baya zuwa da ita saboda karatun da ake ɗauka ɗin ba ta ɗauka, ta riga da ta zama ta kawai lalace kwamfutar gaskiya. Kuma waɗannan karatuttukan odiyon da ake jin su ta wannan ake ainihin wato ɗauka. Wannan kwamfutar yanzu wannan tamu ce? To wannan yanzu haka aro muke yi, malam ne yake zuwa mana da ita yake ɗauka mana audios da muke ɗauka, wanda yanzu ba mu da kwamfuta na ɗaukar audios. To da fatan jama'a za su ainihin wato taimaka, da fatan Allah ya taimake mu. Allah ya hore mana kuɗi mu daina ma neman taimakon a gurinku. Wallahi da gaske nake, wallahi ba wai da wasa nake yi ba. Wallahi in muka yi kuɗi ba wanda za mu ce ya ƙara kawo naira. Kawai za mu cire ne mu ce aje a yi ta yi. Yanzu haka akwai wuta da muke buƙata. Wannan wutar background ɗin ku lura duk ranar da muka yi karatu a nan za ku ga ɗaukar mu na bidiyo baya yin kyau. Ko dai dinga season, ko ya dinga tsayawa, ko kuma ka ga murya tana yankewa. To ba wani abu ba ne, ƙarancin haske muke da shi. Duk wanda yake zuwa karatun Malam Musa gobe Lahadi ya san cewa suna zuwa da wutar su. Ko wanda an kunna ta nan za ka ga fayau. Haka ne ko ba haka ba? Kuma in ka kalli karatun a Facebook za ka gan shi ras ya ɗauku. Saboda wannan, to wannan wutar yanzu kusan naira 60,000 ake sai da ita, wannan sandan wutar da kake gani. Wato aikin addinin nan fa ina gaya muku ba mutum fa ɗaya ne zai yi shi ba. Kuma wallahi dole ne sai mun zage, mun daki shaiɗan, mun taimaka. Ayyuka ne wanda suna cin kuɗi, abubuwa ne na kuɗi da yawa wanda ake yin su. Kuma dole ne sai an dage an yi, in ba haka ba wallahi abin ba zai yiwu ba. To saboda haka dole a taimaka. Yanzu haka wannan sayan wutar yana gaban mu, yanzu ga gulab ɗinmu ya fi wata nawa da ɓaci. Har yanzu ba a zo aka gyara shi ba ma, mu ci gaba da lallaɓawa ma ba a gyara ba. To yana da kyau mu samu wannan wutar naira 60,000 za a sai da ita, ake sai da ita. Wa zai saya mana? Ku za ku saya. Ku za ku saya. Ba wanda zai saya mana sai mu ɗin, mu za mu saya wa kanmu. Saboda haka kowa muna nan muna jira. Tun ranar da za mu zo mu ce a kulla ƙofa kar kowa ya fita sai an haɗa komai tukunna. Wallahi ina tsorace muku. Allah kan na zo na ce a sa gate, ina alhazan nan duk na baya bayan nan da suke fakewa duk ku fito. Kowa ya fito da kuɗi. Yawa, to tun kafin mu kai wannan matakin gara ma ku fito da su ku taimaka. Allah ya shirye da mu, Allah ya ba mu dukiya mai albarka wanda za mu ci mu sha da mu da iyalanmu ko mu taimaki addinin mu. Subhanahu wata'ala ya agaza mana. Subhanallah. Akwai Malam Anas Bala, kanin Malam Abubakar Sadiq Bala, wanda dukansu sun mana limanci a na kamsu salawat a wannan masallaci kafin Allah ya sa shi Malam Sadiq ya koma Ummuna Hawwa'u, sannan shi kuma Malam Anas yana Abuja. To shi Malam Anas ɗin ya samu karuwa ta haihuwa amma ɗan ya rasu, kuma ita ma matar operation aka yi mata tana asibiti. To don haka suna buƙatar addu'a da fatan shi yaro Allah ya sa mai ceto ne, ita kuma matar Allah Maɗaukakin sarki ya bata lafiya tare da mu da matan musulmi baki ɗaya. Duk wacce take da juna biyu Allah ya sauke ta lafiya, Allah kuma ya kiyaye mata cikinta, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To na yi addu'a ko kuma akwai wanda zai ba da kuɗin sayan abubuwan? Eh? Wai da na fi so idan ka kawo kaga sai mu rufe da kai da addu'a.
Na yi addu'ar kenan ba wanda zai kawo? To Allah ya mana muwafaka. Allah ba mu ikon taimakawa. Wallahi na sani kuna son taimakawa, wasu ba su da kuɗi ne. Eh, wasu ba su da kuɗi ne. Wasu kuma suna jin ƙanhin su. Eh, an jima kaɗan ya ɗauko waya ya duba ya ga suna nan a kwance sai ya mayar ya ajiye. Allah, Allah wasu suna nan da kuɗi malam. Allah ya sa mu dace. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.